Na koyi yaren kurame ne saboda ina so in iya mu'amala da kowane irin mutum. Ina da ɗan uwa kurma, so tun ina yarinya yakan ɗan koya min yaren kurame. Ni likita ce, saboda haka ina haɗuwa da mutane da dama kuma ina so in gane duk abin da yake damun mutum. Akwai sanda muka haɗu da wani mara lafiya kuma kurma. Ya dinga ƙoƙarta ya faɗa mana abin da yake damun shi, amma saboda duk ba ma gane abin da yake cewa, muka kasa ba shi taimakon gaggawa. Sai da wani ɗan uwan shi ya zo ya faɗa mana abin da yake damun shi. Tun daga wannan lokacin na gane cewa gaskiya koyon yaren kurame yana da muhimmanci sosai, kuma a wannan dalilin na dage na koya. Saboda haka ya sa ni ma nake so kuma ku dage ku koyi wannan yaren, saboda ba ku san a inda za ku iya haɗuwa da kurma ba. Na fara koyon yaren kurame ne tun daga yayana da na faɗa muku kurma ne, har na fara shiga shafuffuka na yanar gizo. Na shiga darussa da ajujuwa da ake koyarwa da kuma malamai magabata wanda suke koyar da kurame da makafi. Yanzu na tattaro dukkan ilimin da na koya don in sauƙaƙa muku in koya muku yadda ake yaren kurame. A wannan darasin na koya muku harfofi, lambobi, kaloli da yadda ake mu'amala da mutane a asibiti, a makarantu da sauransu. Na koya muku ne a matakan yaren kurame mai sauƙi don ku gane. Sunana Amira, wannan shine Lorewa ta Arewa.